Rikicin Japan da Sin ya kai wani babban mataki mai haɗarin gaske wanda ya ƙunshi jiragen yaƙi na ruwa da na sama, har ma da fargabar ɓarkewar yaƙi mai tsanani tsakanin ƙasashen biyu. Jiragen yaƙin ƙasashen biyu sun yi kacibus a sama da ruwa, al'amarin da ya kusa jefa duniyar mu cikin tashin hankalin da ba lallai ba ne an taɓa ganin irinsa. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. A ƙarshe dai, yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Cambodia da Thailand ta wargaje, kuma ƙasashen biyu a yanzu haka sun koma ruwa. Kazalika za ku cewa an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasa mafi kwanciyar hankali a yammacin Afirka, wato Jamhuriyar Benin, amma Najeriya ta kai ɗauki. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A ƙarshen makon da ya gabata an samu wani babban tashin hankali. Ƙasashe biyu mafi ƙarfi a yankin gabashin Asiya, ƙasar China da Japan, sun kusa faɗawa yaƙi. Jiragen yaƙin su sun haɗa sararin samaniya, abin da ya samar da fargaba a faɗin duniya na shiga babban rikicin soji. Na tsawon makonni ɓangaren biyu sun shiga wata takaddama mai ɗan girma akan ƙasar Taiwan. Kuma yanzu rikicin nasu na ƙara zurfi zuwa wani mataki mai haɗari da ka iya haifar da yaƙi kai tsaye. Ga kuma abin da ya faru a ranar Asabar tsakanin ƙasashen biyu. Jirgin yaƙin ruwa na ƙasar Sin mai suna Liaoning yana gudanar da atisayen sojinsa a kusa da tsibirin Okinawa na Japan. Shi dai wannan jirgin ruwa babba ne, aircraft carrier ake ma kiran shi, jirgi mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama, kuma daga shi ana tasar jiragen yaƙi. An tashi ɗaruruwan jiragen yaƙi, musamman nau'in jiragen J-15. Bayanai daga ma'aikatan tsaron Japan sun nuna cewa akalla jirage 100 ne aka tasa daga wannan aircraft carrier a ranar guda, wanda bai zama atisaye kaɗai ba face nuna ƙarfin soji. Japan kuwa ta mai da martani nan take, ita ma ta tashi nata jiragen yaƙin na sama don sanya ido akan motsin wannan aircraft carrier na ƙasar Sin da kuma jiragen yaƙin ta da ke shawagi a sararin samaniya. Daga nan ne kuma al'amarin ya ƙara muni. Wani direban jirgin yaƙin sama na ƙasar Japan ya yi karo da jirgin ƙasar Sin a sararin samaniya, wanda hakan ya tilasta wa direbobin jiragen yaƙin ƙasar Sin kunna wani abu da ake kira da radar, wato na'urar bin diddigi, domin sanya ido akan waɗannan jiragen yaƙi na ƙasar Japan. Har ma sun kunna wani abu da ake kira da fire control radar, wanda ake amfani da ita da nufin kai hari na makamai. Kuma idan aka kunna wannan na'ura ta bin diddigi ta ita fire control radar ɗin, yana nufin cewa ko dai a kai hari ko kuma babban gargaɗi na musamman. Wannan al'amari ya matuƙar firgita ƙasar Japan, domin a wannan lokaci abin da ya rage ga wannan direban jirgi na ƙasar Sin kawai shine su danna maɓallan harba bamabamai. Da ko hakan ya faru, da yaƙi ya fara nan take babu wata makawa. To irin hakan ta faru har sau biyu a wannan rana, hakan kuma ya ƙara fusata Japan. Ma'aikatar tsaron ƙasar Japan dai ta yi ƙorafi domin ta ce jiragen yaƙin nata a sararin samaniya suke ta ƙasa da ƙasa, ba wai sararin samaniya wata ƙasa ba. Ba sa sararin samaniya ƙasar Sin, a saboda haka babu wani dalili da zai sa jiragen yaƙin sama na ƙasar Sin su kunna wannan na'ura ta bin diddigi. Prime Minister ƙasar Japan Sanae Takaichi ta bayyana al'amarin a matsayin abin takaici sosai, tare da jan kunnen ƙasar Sin ta daina ɗaukar irin waɗannan matakai haka kawai. Ƙasar Sin kuwa ta musanta ga baki ɗaya wannan labari. Tana mai kirarin cewa jiragen yaƙin ta suna gudanar da atisaye ne kawai kamar yadda aka saba, kuma Japan ce ta shiga wurin atisayen ba tare da izini ba. Sai dai a zahiri maganganun ƙasar Sin ba su daidai da abin da aka gani ba a kyamara. A makon da wannan mako da muka shiga ma an ƙara samun rikici tsakanin jami'an sintirin teku na ƙasar Sin da na Japan ɗin a kusa da wani tsibiri ana kiran shi da Senkaku. Tsibirin da Japan take riƙe da shi a yanzu, amma ƙasar Sin na kirarin cewa nata ne. Asalin abin da ya jawo wannan al'amari dai kun ce tashin hankali ba komai ba ne face halshe. Prime Minister Japan Sanae Takaichi ta furta wasu kalamai a majalisar dokoki a watannin baya bayan an mata wata tambaya na cewa shin idan ƙasar Sin ta kai hari Taiwan, mai Japan za ta yi? Amsar da ta bayar ita ce Japan na iya mayar da martani na soji, domin hakan babbar barazana ce a gare ta. Wannan magana ta yi matuƙar yi wa Beijing zafi, saboda tana ɗaukar Taiwan a matsayin yankinta, don haka duk wanda ya magana akan kare Taiwan, China tana ɗaukar hakan a matsayin tsokana. Tun daga wannan lokaci ƙasar China ta yi amfani da duk wasu matakai na diflomasiya, tattalin arziki da soji. Ta fitar da babban gargaɗi na tafiye-tafiye zuwa Japan ga 'yan ƙasar. Ta yi umarnin jiragen saman ta su daina shiga Japan. Ta haramta shigo da kayan abinci kamar kifi da sauransu daga Japan. Ta dakatar da nuna fina-finan Japan. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya kai ƙarar Prime Minister Japan Sanae Takaichi zuwa ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Trump kuma ya kira su inda ya ce musu sassauta. Sai Japan bata ja baya ba, hasali ma hakan ya ƙara wa Prime Minister ƙasar Sanae Takaichi farin jini a cikin gida, wanda hakan ya sa ta ƙara zafi akan abubuwan da take yi. A dalilin haka Beijing ta koma amfani da barazanar soji, kamar kunna ita wannan na'urar bin diddigi ko kuma in ce reda ta harba makamai kan jiragen yaƙin ƙasar Japan a kusa da tsibirinsu na Okinawa. A jiya dai ƙasar Japan ɗin ta yi kira jakadan ƙasar Sin a ƙasar, ta yi ƙorafi tana mai cewa abin da Beijing take na iya janyo rikici na dogon lokaci.
To bayan abin da ya faru dai a ranar Asabar, sararin samanin nasu ya lafa kaɗan, kuma babu wata alama da ke nuna cewa Beijing za ta mai da wukarta, alamar da har yanzu yana cikin mataki mai haɗari. Za mu ci gaba bibiya da sanya ido tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Har yanzu dai muna nan nahiyar Asiya, a yanzu za mu leƙa tsakanin Thailand da Cambodia. Rikicinsu na kan iyaka ya sake tashi, kuma abin ya wuce matakin diflomasiya, ya haɗa da hare-hare ta sama. Mutane sun mutu, wasu sun samu raunuka, da kuma dubban fararen hula da ake kwashewa zuwa wasu sansanoni na kariya. Idan ba ku manta ba, mun taɓa kawo muku labari game da tashin hankalinsu na farko, har ma suka kai ga rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai dai a makon da suka gabata sun dakatar da aiwatar da wannan yarjejeniya, a yanzu ma ta rushe baki ɗaya. Ga kuma yadda rikicin ya fara kamar da rahotanni suka bayyana. Da asuba a jiya, Thailand ta ce sojojin Cambodia su suka fara buɗe wuta. A cewar Bangkok, sojojin Thailand ɗaya ya mutu, 18 sun jikkata, yayin da wurare da dama na bakin iyaka suka shiga cikin rikicin. Amsar da Thailand ta bayar dai shine hari ta sama. Jiragen yaƙin Thailand sun kai farmaki zuwa wurare na soja na Cambodia, bayan da ita Thailand ta zargi sojojin Cambodia da sa makaman ƙarƙashin ƙasa akan iyaka, wato landmines, lamarin da ya ƙara hargitsi.
ทางฝ่ายกัมพูชาเอง
Sojojin Cambodia ne suka fara buɗe wuta zuwa sassa daban-daban na yankunan mutum da asuba. Mun kuma buƙaci taimako na jiragen yaƙi ne domin daƙile hare-harensu da kare ƙasarmu.
นะครับ
To wannan ɓangaren Thailand kenan, yanzu bara mu saurari ɓangaren Cambodia. Cambodia ta ce Thailand ce ta fara kai har-hara ta sama, kuma hakan ya saba dokokin yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da suka kulla a watan Oktoba. Sun ce Thailand ta kai hare-hare zuwa sansanin sojan Cambodia daban-daban, har da wasu ƙauyaku da ke bakin iyaka, su ma sun ce da asuba, amma wai ba su mai da martani ba.
ជម្រាបជូនផងដែរថា
Duk da cewa sojojin Thailand sun kawo mana farmaki, sojojin Cambodia ba su mai da martani ba, domin muna mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da sauran ka'idojin ƙasa da ƙasa.
Daka anan ana da bayanai biyu da suka saba wa juna, amma sakamako ya bayyana. An tilasta mazauna yankunan bakin iyaka kwashe kayayyakinsu da yin hijira. A Thailand sama da mutane 385,000 ne aka umarta da su bar gidajensu, yayin da 35,000 suke sansanin ba da kariya. A Cambodia ma dubbannan mutane ne suka yi gudun hijira, yayin da akalla mutane huɗu suka riga mu gidan gaskiya. Tambaya nan ita ce, menene suke rikici a kai tun asali? Amsar wannan tambaya na ƙunshe a tarihin ƙasashen biyu. An zana iyakokin Cambodia da Thailand ne tun daga shekarar 1907, lokacin da Cambodia ke ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa. Thailand kuma ta yi maraba da wannan taswira, sannan har yau akwai yankuna da dama da ba a kammala tantance su ba, shin na waye. To yanzu akan waɗannan wurare da ba a tantance ba shine ake samun rikice-rikice akai-akai. Mafi sunan wurin da ake samun rikice-rikice akan shi shine Preah Vihear Temple, wani tsohon wurin bauta ne da aka gina tun a ƙarni na 11. Ƙasashen biyu sun kwashe tsawon shekaru suna ƙirarin cewa wannan guri nasu ne. A shekarar 1962 kotun ƙasa da ƙasa ta yanke hukuncin cewa wannan wurin bauta na ƙasar Cambodia ne, kuma babu wani hukunci da za a ƙara yi. Sai dai a ƙasa a tsakanin ƙauyaku ana ci gaba da samun takaddama a kai. Sau da dama akan samu faɗace-faɗace tsakanin mazauna yankunan tun ma kafin gwamnati ta shiga. Sai a wannan shekarar ne rikicin nasu ya ƙara tsanani. A watan Yuli rikicin ya ɗauki kwanaki 5, mutane 48 sun mutu, mutane 300,000 sun gudu. Prime Minister ƙasar Malaysia Anwar Ibrahim ya shiga tsakani. Shugaban Amurka Donald Trump ya kira shugabannin ƙasashen biyu. A watan Oktoba aka samu yarjejeniya a Kuala Lumpur. Shugaban Trump da ya ce hakan babban nasara ce, amma cikin 'yan makonni yarjejeniyar ta fara rushewa. A farkon watan Nuwamba wani soja na ƙasar Thailand ya taka wannan bom na ƙarƙashin ƙasa da ake binnewa da ake kira da landmine, wanda da kataka zai tarwatse, wanda hakan ya sa sojan ya ji rauni sosai amma bai mutu ba. Thailand ta zargi Cambodia da binne waɗannan bamabamai a wuraren da suka san cewa eh lallai sojojinsu na bi ta gurin. Cambodia kuwa ta musanta. Nan take Thailand ta dakatar da wasu sassa na yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar. Ministan harkokin wajen Thailand ya furta waɗansu kalamai kusa ruwan nan.
We were not the one to breach the agreement.
Ba mu keta yarjejeniya ba, mun dakatar da ita ne saboda sojojinmu sun ji rauni sakamakon bama-baman da Cambodia take binnewa a ƙasa. Wannan shine karo na bakwai da hakan ke faruwa.
And it's not the first time, it's seven times that our soldiers
Da aka ban yarjejeniyar rikicin ya daɗe yana ƙara girmama, sai a jiya ya fashe ga baki ɗaya. Malaysia ta buƙaci nuna haƙuri na zuwa tsakanin ƙasashen biyu domin tasirin wannan rikici ya wuce iyakar ƙasashen biyu. Yankin yana ɗauke da manyan tashoshin kasuwanci na yankin Asiya. Haka kuma Thailand da Cambodia muhimman abokai ne ga Amurka. Ga wasu wannan abun mamaki ne a ce ƙasashen da suke yanki kusa da kusa, suke ƙungiya ɗaya, abokai ɗaya, a ce suna kai hare-hare ta sama tsakaninsu. Saboda irin wannan ba wai kasafai yake faruwa ba. Yanzu tambayar ita ce, Shin wannan rikici zai koma cikakken bala'i ko kuma za a samu wani babban mai shiga tsakani don dakatar da al'amuran? Nan ma za mu cike dubiya tare da zuwa musan da ko duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bara mu dawo nan yammacin Afirka, yankin da waye gari da wani babban al'amari a ranar Lahadi. Ranar Lahadin dai ta kasance kamar kowace ga ƙasar Benin, komai na tafiya kamar yadda aka saba, sai dai cikin 'yan mintuna kaɗan birnin Cotonou ya firgice. An ji harbe-harbe a kusa da gidan shugaban ƙasa, jami'an tsaro sun nufi gidan talabijin na gwamnati. Nan da nan aka gane cewa yunƙuri ne na juyin mulki. A babbar tashar talabijin ta ƙasar, wasu sojoji sun karɓe iko. Sojoji takwas sun bayyana kansu kai tsaye, suna masu kiran kawunansu da kwamitin soji da ke ƙoƙarin sake gina ƙasar. Sun bayyana cewa shugaban ƙasar Patrice Talon sun tsige shi da karagar mulki. Patrice Talon ne tsohon ɗan kasuwa ne da ya hau kan karagar mulki a shekarar 2016. A ƙarƙashinsa Benin ta samu ci gaban tattalin arziki, sai dai an zarge sa da take haƙƙin 'yan adawa. Kuma wannan al'amari na faruwa ne a daidai lokacin da yake tunkarar ƙarshen tenuwarsa a shekarar 2026. Duk a lokaci guda hakan ya faru a daidai lokacin da ake samun tashe-tashen hankali na ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke kirarin jihadi. Waɗannan sojoji da suka yi yunƙurin juyin mulki sun danganta matakin da suka ɗauka da matsalolin tsaro. Sun koka akan yadda gwamnatin Talon ke yin watsi da iyalan sojojin da suka rasa rayukansu wajen kare ƙasar. Sun kuma yi zarge-zarge na rashawa tare da ƙarin mukami a hukumar sojin ƙasar ba bisa ka'ida ba. Nan take sojojin suka ba da umarnin rufe iyakoki, amma juyin mulkin nasu ya rushe sa'o'i kaɗan bayan fara shi. An kama soji 14, wasu da dama sun gudu. A cikin waɗanda suka gudun har da wanda ake zargi da shi ya jagoranci juyin mulkin. Nan take ko gwamnatin Talon ta buƙaci Najeriya ta kawo ɗauki. Jiragen yaƙi na Najeriya sun shiga sararin samaniyar Benin, inda suka shiga ɓarin wuta kan wuraren da ake sa ran cewa sojin da suka yi ƙoƙarin juyin mulkin sun ɓoye. Sojin Najeriya na ƙasar kuwa sun tsallaka boda zuwa ƙasar Benin. Wanda duk hakan ya faru ne bisa buƙatar shi Patrice Talon. Sai da wasu 'yan Najeriya sun yi ƙorafi inda suke cewa dama Najeriya na da ƙarfin soji na sama, amma 'yan ta'adda suka addabe ta a cikin gida? To dai mu aje wannan gefe mu mai da hankali kan al'amarin da ya faru a Benin. A dan ranar Asabar ɗin ne shugaban ƙasar Talon ya bayyana a gidan talabijin inda yake kwantar da hankalin jama'a yana cewa sun yi nasara.
Mes chers compatriotes,
Ina mai tabbatar muku da cewa mun shawo kan al'amarin. Za ku iya koma harkokinku cikin natsuwa, za kuma a ci gaba da samar da tsaro a faɗin ƙasar nan.
Ils nous ont rassurés.
Jamhuriyar Benin da ta sha fuskantar juyin mulki kala-kala tun bayan samun 'yanci da gurin Faransa a shekarar 1960, amma babu wanda ya nasara tun daga shekarar 1972. Mutanen gari sun firgice domin wasu ma wannan shine karinsu na farko da suka taɓa jin harbin bindiga. Wani al'amari kuma yana faruwa ne a daidai lokacin da guguwar juyin mulki ke tashi a yammacin Afirka. Bayan juyin mulkin da ya faru a Mali a shekarar 2020 zuwa shekarar 2021, Burkina Faso shekarar 2022 har sau biyu, Nijar a shekarar 2023, ga Gini da Gini Bisau a wannan shekara. Uwa uba manyan matsatsalin tsaro da ke ƙara raunata gwamnatocin yankin. Jamhuriyar Benin dai ta jima tana gujewa wannan yanayi, amma abin da ya faru a Lahadi ya nuna cewa matsalar na iya tasowa cikin sauri. A yanzu gwamnati ta ce ta dawo da doka, amma tambayar ita ce, shin barazanar ta wuce kuwa? To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kan faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500.
Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.